Wasu suna ɗauko dabbobi a saman tirela a ɗaɗɗaure a durƙushe kuma a ƙasa tun daga kasuwan nesa har zuwa kudancin Najeriya ko wasu garuruwa masu nisa. To malam, a hukumance ko kuma kaman hukumanka ta Hizba, akwai wani mataki wai da ake tunanin ku ku ɗauka ko wata shawara da kuka ba gwamnati akan haka?
Ai mu cikin dokar mu ba kula da haƙƙi na dabba. Mutum ɗin ma ba mu gama da shi ba, balle mu zo kan dabba. Amma na san akwai hukuma mai kula da kare haƙƙin dabbobi. Abin da su ya fi ƙarfinsu. Saboda mu a Najeriya ba a gama ma kula da mutum ba, wa yake wani maganin kula da dabba? Ɗan adam ma ba a bashi ya rayu ba. Kana tafiya a hanya, wani ya fisge ka, wani ya sace ka, wani ya ƙwace ka, ina ake maganan dabba? Mutum ma bai samu haƙƙi ba. Amma yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, inda ɗan adam aka kimanta shi, aka tsare masa haƙƙinsa. Wallahi wani yake gaya min, ya ce yana Rasha, yana Rasha, ya je karatu Rasha. Wani kare ya zo ya wuce, mota ta kaɗe shi. Yace sai da aka yi sati ana magana a kafafen yaɗa labarai akan karen nan. Akan kare, kare ne ya tsallaka titi, wani ya kaɗe shi. Sai aka yi sati jaridun ƙasa suna magana akan wannan karen. Ƙungiyar kare haƙƙin kare, ƙungiyar kare haƙƙin dabba, aka dinga magana, aka dinga magana akan an yi rashin mutunci, sai an biya wannan karen, sai an masa tara, sai an masa kaza. Shi sa Saudiya, in kana tafiya a ƙasar Saudiya sai ka tafi kilomita 1000 baka ga dabba ta tsallaka ba. So daga baki ɗaya an yi fensin ɗinsa da waya. Dabba ba za sai dai ta wuce ta ƙasa, ba ta tsallakawa. Kai kuma ka isa ka kawo akuyar ka kan titi? Ai baka isa ba. Duk mai kiwo sai dai yayi shinge ya saka su a ciki. In ko zai kora su, to yana gaba, wani yana baya. Ba za su ci kayan komai ba, ko ba za su shiga gidan kowa ba. To da haka kiwon nema shi kansa ba ma yin sa da ilimi. Da ka ake yi, mutum ya saki akuya ta dinga kiwon Allah ya isa. Ta shigo gidanka ta cinye ma tuwo, ta shiga ta cinye maka harawa, an aiki yaro ta tunkuye shi, hatsin ya faɗi su cinye. Irin wannan kiwon fa da shi fa ake kiwon cikin gari. To da haka shi kansa maganar dabbobi ɗin na wallahi abu ne mai zaman kansa. Program ne mai zaman kansa a bayar da kan mutane. Ko da a ce gwamnati ba ta yi doka ba, ai akwai dokar Allah. Kai ƙoƙari ka kiyaye. Wanda kaga yayi, kai masa nasiha, in bai ɗauka ba ka fita a gaban Allah.
To ƴan uwa, mu yi haƙuri mu amsa.